Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Kar ki sanya mijinki ya zama kamar wani zaki. Miji a cikin gida, sai ki ga mace ba ta sanya shi farin ciki, kullun ya dawo cikin tashin hankali ake, kullun ya dawo cikin fada ake, shi bai samun wani farin ciki tattare da matar shi. Sai ki je ce wallahi ina zaune da ita ne arzikin iyayenta, ko kuma arzikin wane nake zaune da ita, amma ba na samun farin ciki da wance. ‘Yan uwana, ku kasance masu sanya mazajen ku farin ciki. Shi namiji in baki sa shi farin ciki ba, akwai wacce za ta sa shi farin ciki. Shi yasa su maza Allah ya musu tagomashi da mata huɗu. Allah ya musu tagomashi ya ce su auri huɗu. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i matna wa thulatha wa ruba'. Sai Allah ya ce wa in kiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum. Allah ya ce ku auri abin da ya muku daɗi na daga mataye, bibbiyu ne, uku ne, huɗu. Allah ya ce in kuna jin tsoron ba za ku yi adalci ba a tsakaninsu, shine ku auri guda ɗaya. To ke kin kasa sa shi farin ciki, kuma sai ki hana shi ya auro wata? So kike bakin ciki ya kashe shi? Kar ki fa manta, shi fa namiji idan bai samun farin ciki, wallahi ko a cikin kasuwancin shi ba zai ga daidai ba. In dai bai samun farin ciki a wurin matar shi, za ki ga wasu mazaje suna yawo da talauci, amma in kika kalle shi sai ki kalle shi hankalin shi kwance, yayi sa'ar mace. Ko bai samo ba, idan ya zo takan kwantar mai da hankali, takan sanya shi farin ciki. Baban suwa ne Allah kake nuna ma kuma kaza, da Allah ba ya ba mu ba, yanzu dan Allah ya jarabce mu kuma sai ka riƙa kunci kana cikin wannan. Wallahi in dai ni ce, ka kwantar da hankalinka, Allah ba zai hana mu abin da za mu ci ba. Ka samo abin da ka samo, ni ma in hada da abin da na samo, mu hada mu yi abin nan. Kalilan mata ne suke yin haka. Wata in ma bai samu ba, za ta ce ka kwantar da hankalinka, kai ka bar ni na je na koyi sana'a, to ai sana'an nan da nake na siyar da kaza, ina da kaza, zan yi mana cefane. Amma sai ki akwai matar da a gabana aka yi wannan kes ɗin, ta ce ita da ta ba mijinta kuɗi a yi cefane, ta ce kwan mata ƙyasa ma kuɗin wuta, wai saboda wai akwai kishiya, wai da a ce tunda abincin gaba ɗaya ake a gidan, duka abincin ake gaba ɗaya. Shi yasa abin da ya fi kyau, idan kana da mata biyu, ka raba musu, in son samu ne a raba musu tukunya, wannan a bata ta dafa nata, wannan a bata ta dafa nata. Sai ta ce ita kam da ta girki a ce wance ma ta ci abincin, wala kwan mata kyasta ma kuɗin wuta. Ta ce ina da su, ba zan yi ba ne. Sai ta ɗauki kuɗin sai ta ba yaran, sai a je a yi musu take away, sai a zo ɗaki su ci. Kuma saboda rashin imani, mijin yana kallo za su ci abinci. Ai wannan rashin imani ne. Ni dai a tunanina, a yadda na san mace da tausayi, ko bai baki ba za ki san mai, ko bai baki ba za ki san mai, ko da bai baki misali, balle kuma da ya bayar, yanzu ne sai ya samu matsala, ya samu tawaya a cikin dukiyar shi, ba za ki ji tausayin shi ba? ‘Yan uwana mata, wajibi ne a gare mu mu sanya mazajen mu farin ciki.